Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar mun ɗora.
A karo na farko Ɗan Bello ya tona asirin 'yan ta'addan da suka shigo birni suka ƙara sace mutum guda 150 bayan an sace sai sarkin Gobir an kashe shi a halin yanzu. Ta tabbata cewa an sace mutum 150 a babban birnin Sokoto a sabon birni, amma sai dai fa masu saurare har a halin yanzu ba a samu labarin inda suke. Yanzu kuma ga cikakken rahotannin. Shahararren ɗan wasan kwaikwayon nan wato dai na TikTok Ɗan Bello a halin yanzu ya fito ya ƙara tona asirin wasu daga cikin 'yan ta'addan da suka ƙara shigowa sabon birni yayin da suka sace wato dai mutane kimanin guda 150. Ɗan Bello shahararren ɗan TikTok ɗin nan wanda aka fi saninsa da wanda ke fitowa yake tona mutane asiri kama daga gwamnatin APC ta jihar Kano da kuma dai fa Bola Ahmed Tinubu da ma kuma shugaban ƙasar Najeriya ɗin gurungum da mataimakinsa. Tabbas halin yanzu masu saurare tauraruwar Ɗan Bello tana haskawa masu saurare, kuma a halin yanzu ya fito mana da sabon al'ajabi abin mamaki, wato dai shine nan fa tona asirin wato dai wa'annan 'yan ta'adda da suka shigo sabon birni suka sace mutane kimanin guda 150 bayan da suka sace sarkin Gobir da yaransa, suka kashe sarkin Gobir suka dawo da yaransa har yanzu. Masu saurare, tun bayan da aka yi kisan nan na sarkin Sokoto Gobir, 'yan jihar nan ta Sokoto suke samun wato dai matsaloli daga wato dai 'yan ta'addan nan na yankin su na jejin. Da masu saurare, a yayin da aka bayyana cewa dalilin ma da ya sa 'yan ta'adda suka kashe sarkin Gobir wani abu ba ne ba face ya ƙi ba su dama da kuma tare da amince musu kan cewa fa wato dai su ringa shigowa cikin garin na sabon birni, su zo wato dai su ringa yin wato dai harkokinsu na kasuwanci yayin da ya hana su. Wannan dalilin ne yasa aka kashe sarkin Gobir. Amma fa daga wasu rahotannin kenan muka samu wannan rahotannin, wasu kuma sun ce tabbas fa wato dai fa Nura wato dai Nura Buza ne ya ba da kuɗi a kashe shi, wasu kuma sun ce 'yan siyasa ne. Masu saurare, a halin yanzu wani masu saurare takamaimai ba a san abin da ya faru da wato dai fa sarkin jihar ta sarkin na Gobir ba. Amma yanzu kawai dai abu ɗaya sani wato shine cewa fa yanzu ya rasu ya bar duniyar gabaki ɗaya, yayin da 'yan ta'adda wato dai yaran Bello Turji da yaran da Bello Turji da kansa suka hallaka shi. Kuma har a halin yanzu Bello Turji bai fito ya ce komai ba sakamakon abubuwan da ke wakana a ƙasar ta Najeriya gwada kisan sarkin Gobir. Masu saurare, abin haushin da ya baka mamaki fa shine nan wai a ce wai a Najeriya wai ake hira da wato dai ɗan jarida da ɗan ta'adda. Wannan tabbas lalacewar shugaban namu ya kai ya kawo, sai da aka ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah ya ba mu shugabanni na gari, Allah ya sa masu saurare, Allah ya duba wato dai zukatan mu. Allah astaghfirullah, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Masu duka dukkanin muka kawo ƙarshen labaran namu a halin yanzu na rana, sai tara a cikin labaran namu na yamma domin kawo muku labaran da daban su. Masu saurare, ka yi huta lafiya. Sai lokacin da Allah mai kowa mai komai, mu huta lafiya.